Wato duk ƙwarewar da mutum ya yi a aikin likita, kaga da ilimi da kuɗi, ai ba kai ake ba, ana baka ne, Allah yana baka saboda waɗansu ne.
Na'am. Kwarai da gaske.
Saboda haka ni ina ganin wato ɗabi'a ce ta mutane ya haɗu ya gaurayu da lalacewar al'ummar gaba ɗaya.
Subhanallah.
Kamar yadda na gaya maka, saboda kaga duk wani zai aiki likita ana buƙatar mutum da yake da discipline, wato yana da, ban san me discipline, Ladabtar, eh to ba ladabtarwa ba ne, misali yana da tsantseni.
Akwai ladabtarwa a tare da shi. To.
Tsantseni. Sannan ana buƙatar mutum ya yi haƙuri. Sannan ana buƙatar mutum ya zama na cewa yana da zai iya jurewa kowanne irin yanayi. Saboda kaga shi mara lafiya zai iya zuwa a zafin ciwo sai ma zagi likita.
Subhanallah.
To idan kai likita ka ɗauki ɗumi kana zafi, ni a matsayina nawa ne, to kaiwa? Tunda akwai wanda zo za ga sai mutum ya ɗaura wuya ya shaƙi abu, shi kawai ya yi turanci shi, to ai kai ba ɗan adam ne.
Kwarai da gaske.
Kuma yanzu in ka ga yanayin mu da yanayin turawa, bature za ga ya kure komai, ya je ƙarshen boko, amma za ka ga ya zo kawai ya durƙusa, yana mara lafiya da abin nan.
Akwai tawadu'u, ba shi.
To amma mu sai mutum ya ga kawai wani ƙara hawa mukami, shi ya fi ƙarfin ya yi kaza. To kaga wannan matsala ne babba.
Subhanallah. Likita, ina ga muna da wani.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.